Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Zaid yake tunatar da Afra ta kiyaye ibadunta, sannan kuma ya gaya mata ta yi nazari akan lamarinta da Jalal tun kafin lokaci ya ƙure mata. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Zaid ya samu Daɗi a falonsa na sama, ya zauna a kan kujera wadda take fuskantar Daɗi, ya gaishe cikin nutsuwa. Dadi ya ce, "Zaid, ya aiki? Da fatan kana lafiya." "Lafiya lau, Daɗi." "Yauwa, masha Allah, dama ina son ganin ka kan batun kamfaninmu. Ɗazu Barista Bashir ya je ya kwashe komai na Jalal. Yanzu kana ganin waye zan ɗora kan kujerar Jalal daga cikin ma'aikatanmu? Na san ka san su duka ko?" "Eh, na san su, amma Daɗi, me zai hana ka ɗauko Lawal ɗan gidan Kawu Zanna sai ya riƙe matsayin Jalal ɗin? Kaga yayi karatu sosai kuma ɗan uwa ne. A yanzu haka yana koyarwa ne a makarantar firamare da ke Maiduguri, kuma yana da iyali. Ina ganin kamar zai fi in ka jawo naka a cikin harkar kamfanin." Dadi ya ajiyar zuciya ya ce, "Ƙwarai Zaid, ka kawo shawara mai kyau. Kuma jiya ma na yi waya da shi Zanna, na labarta mishi komai abin da ya faru. Dan haka an jima zan kirawo shi Lawal ɗin mu yi magana. Na san shi Zanna bai da matsala, amma duk da haka shi ma zan mishi bayanin komai." "Yauwa Daɗi, ka komai zai zo mana da sauƙi. Sai ka sa mishi salari mai kyau, ka bashi gidan da zai zauna da iyalansa kafin Allah ya bashi nashi." "Gaskiya ne, zan bashi wancan ɓangaren ya fara zama kafin in siya masa a ƙaramin gida. Hakan ma ya kyau, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." Dadi ya amsa da amin. "Zaid, wai ya labarin aure ne har yanzu shiru, ko sai na zaɓo maka matar ne?" Dariya ya so sakiya ya ce, "Daɗi, na samu, amma dai ba mu gama daidaitawa ba." "Da kyau, a ina take kuma wasu waye iyayenta?" Gaban Zaid ne ya faɗi ya ce, "Daɗi, a garin nan take, ka bari in mun gama fahimtar juna zan sanar da kai komai." "To shikenan, Allah ya sanya alkhairi." "Amin Daɗi, na gode." Ya miƙe tare da yi mishi sallama ya fice. A falon kasa ya ci karo da Hajiya Lela, ko kallon inda take bai bai wuce abin shi. Dariya ta kwashe da ita har da shewa ta ce, "A yi dai mu gani, sha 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 kawai." Jiyowa ya ce, "Insha Allah wata rana dariyar nan sai ta zame miki kuka. A dai juru zuwa rafi, wata rana tulun zai fashe." Bai jira amsar ta bai sa kai ya fice da gidan ransa a ɓace. Jannat zaune cikin masallaci bayan sallar magariba tana karatun Alkur'ani. Talatu ce ta matso kusa da ita ta ce, "Jannat, bari na je, in lokacin sallar isha yayi zan dawo." "To sai kin dawo." Ta ci gaba da karatunta. Talatu tana fita ta ci karo da su Jalal. Ya ce ta ce malama, ya ce, "Malama, ina kika bar min little ɗin?" Cikin murmushi ta ce, "Tana karatu ne a ciki, sai an yi sallar isha za ta fito." "Ok, bari ni ma na same ta a ciki, sai kin dawo." Sai ya wuce. Adam ya ce, "To mu ma mun yi gaba, sai mun dawo sallar isha." "To kawai," ya ce, ya shiga masallacin ya same ta tana karatu. "Jannat, karatu kike yi ne shine ba ta yi?" Murmushi ce ta ce, "Abuwa ya Jalal, wallahi ina ƙoƙarin yin muraja'a ne saboda kar na samu matsala karatu na ya zube." "Gaskiya ne, gwara ki ta tilawa. Izu nawa kika iya haddar?" "Izu 40, saura izu 20 na haɗa." "Masha Allah, Allah ya ba da sa. Insha Allah zan yi ƙoƙari kafin shekara ta cika ki haɗa gaba ɗaya, sai na riƙa kula da haddar taki da kuma yi miki ƙari." Murmushin jin daɗi ce ta ce, "Na gode ya Jala, Allah ya mana jagora gaba ɗaya." Amin ya ce, ya miƙe shi ma ya ɗauko Alkur'ani a inda ake ajiye sai ya koma gefe shi ma ya fara karatunsa. Bayan sallar isha'i sun fito daga masallacin suka haɗu shi da ita suka wuce wurin amsar abincin dare. Su Talata ana idar da sallah suka fita, da alama ko tsayawa shafa addu'a ba su ba suka fito domin su bi layin abinci. Suna jere a hanya Jannat ta ci tuntuɓe da dutse. Da sauri ta ce, "Wayyo Allah." Ta durƙusa tana matsa babban yatsanta da ta yi tuntuɓe da shi. Da sauri Jalal ya durƙusa ya ce, "Sannu Jannat, mu ga ƙafar." Sai ya kama yatsan yana matsa mata tare da jero mata sannu. Har sai da Jannat ta fitar da kwalla domin ta bugu sosai. Ɗagowa ya yi cikin tausayawa kamar zai yi kuka, ya ce, "Sannu little, Allah ya kyauta gaba."
Murmushi ce tana share ƙwallon da ta zubo mata ta ce, "Na gode, brother." Hannunta ya kama ya ce, "Mu je ko?" Ɗingishi ta soma tana jan ƙafar. Sai da ta yi ya ce, "Little, anya za ki iya tafiya kuwa? Bar kawai in goya ki sai mu tafi. In mun kusa kaiwa wurin sai na sauke ki." Murmushi ta yi haɗe da jin kunya cikin muryar shagwaba ta ce, "A'a ya Jalal, mu tafi kawai. Zan iya tafiya." Bai saurare ta bai durƙusa ya ce, "Hau mu tafi." Dariya ce ta ce, "Kai ya Jalal, sai ka ce wata baby, ina fa da ƙarfin tafiya, ko ka manta ɗazun ɗaukan dutse muka riƙa yi a ka?" Ɗagowa yana murmushi mai haɗe da dariya ce, "Auna ma manta fa. Ashe Little akwai ta da ƙarfi. To mu je, in kuma na ga zaki bata mana lokaci mu rasa abincin dare, Allah ɗaukar ki zan yi ko ba kya so." Tana dariya kama hannunta. Wani ƙarfin tafiya Jannat ta ji ya zo mata yayin da Jalal ya sa ta farin ciki da jin daɗi. Haka suka yi wurin amsar abincin suna cikin nishaɗi. Kusan layi ya kusa ƙarewa suka jeru su ma suka amshi nasu tuwon. Yau kan tebul ɗaya suka ci abincin saboda gaba ɗaya wurin ya cika, da ƙyar ma suka samu wurin da suka zauna. Jannat cin dole take yi tana yamutse fuska, haka ma Jalal yana ci ne kawai don yunwa ba don ransa ya so ba. Jalal sai da ya raka Jannat har ƙofar shiga sashin su na mata. Ya ce, "Little, ki yi addu'a kafin ki yi bacci, kuma banda tunani, ki kwanta cikin farin ciki." Murmushi ta ce, "Insha Allah ya Jalal. Banda tunani da kuka. In ka yi kuka ni ma zan yi." Ta karasa magana cikin fuskar tausayi. Matsa kusa da ita ya sosai cikin kula ya ce, "Waye ce miki zan yi kuka ni ma? In dai kika yi kuka zan yi, kuma sai na tambayi Talatu. Na san ba za ta yi min ƙarya ba." Ya shafa kumatunta ya ce, "Ki yi bacci cikin aminci, kin ji Little?" Limshe ido ta ce, "Ni ma haka, kai ma haka." Tana murmushi. A haka suka rabu suna kewar juna, ga dukkan alamu in suna tare suna jin su kamar ba sa tare da wata damuwa. Bayan sun gama karyawa, Jannat ta kama hannun Jalal suna tafiya ta ce, "Ya Jalal, jiya ka yi kuka kuwa?" Kallonta ya yi suka haɗa ido, ya kau da kansa yana murmushi ya ce, "Waye ce miki na yi kuka? Saboda ni ma na shi yasa ne tunanin ko kai ma ka yi." Guntun dariya ya ce, "Na yi kuka amma ke ce kika fara yi, shine ni ma na yi." Bata rai ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Allah kai ne ka so mai. Ai na daina kuka tunda ni wannan rayuwar ta fiye min daɗi da zama cikin family na." Da sauri Jalal ya juyo ya kalle ta ce, "Saboda me kika ce haka?" "Saboda na samu sabon ɗan uwa kuma mai bani kulawa a lokacin da nake neman taimako." Murmushi ya yi ya lakace mata hanci ya ce, "Ke ko akwai shegen wayo. To na ji kin san me yasa ni kuka ni?" Girgiza kai ta ce, "A'a." "Oke, mu je can wurin na baki labari. Ko da yake ke yarinya ce amma na san zaki fahimci halin da nake ciki." Jiki a sanye suka samu gefe suka zauna cikin ciyayi. Jalal ya soma bata labarin rayuwarsa tun daga farko zuwa ranar da Hajiya Laila ta yi masa sharri. Bai ɓoye mata ba har zuwa kotu wanda aka yi komai a gabanta ya gaya mata. Kuka ne Jannat take wiwi kamar wacce aka yi wa dukan tsiya. Cikin kuka ta ce, "Allah ya isa, Allah ya saka maka mugaye. Hakan nan baka yi abu ba aka yanke maka hukunci. Gwara ni na aikata laifina, shi yasa bana bakin cikin kasancewa ta a nan. Saboda na san na cancanci a yi min hukunci. Amma kai an ci zalinka ya Jalal, dole ne kullun dare a gidan nan ka yi kuka." Murmushi ya share ƙwallo da ta zubo masa ya ce, "To ai ni ma bana jin haushin kasancewa ta a gidan nan. Saboda shi ma wani karatun rayuwa ce Allah yake karantar da ni. Kuma in na yi haƙuri komai zai wuce kamar labari. Kaddara ta ce, sannan a yanzu ba ni da damuwa saboda ina tare da 'yar uwata da Allah ya haɗa mu. Janar, a lokacin da na ji labarin ki har ga Allah ban tausaya miki ba. Har haushin matata Afra nake ji a inda ta nuna ta damu da lamarinki. Sai yanzu nake gaggata hakan da ta yi gaskiya ne da na tsinci kaina a cikin halin da kike ciki." Murmushi Jannat ta ce, "Amma ya Jalal, ai kai ba ruwanka. Ni kuma na yi abin da kowa ma zai guje ni. Kuma kar ka ga laifin Anta Afra, don Allah ka yafe mata, don ba laifinta ba ne. Ina so ku ci gaba da zaman ku nan gaba." Murmushi kawai ya ce, "Little Jan kenan, ke yarinya ce. Kin ga tashi mu tafi kafin wannan marasa imanin su zo gun nan." Nikewa ce tana faɗin, "Wash, wallahi jikina duk tsami yake min na rashin wanka." Dariya ya ce, "Shi yasa na ji hamami nake ji, ashe jikin Little Jan ne." Bata rai ta kai mishi dukan wasa ya goce cikin shagwaba ta ce, "Ni bana hamami sai kamshi." Dariya sosai ya ce, "Gaskiya ne Little. Mai tsafta ce, insha Allahu in Ummi ta kawo min ziyara Zan gaya mata ta siyo mana soson wanka da sabulu da kuma makilin da brush. Inda akwai abin da kike buƙata, in ta zo sai ki gaya mata. Murmushin jin daɗi ce da farin ciki, sai ta kama hannunsa ta ce, "Na gode, big bro." Hancin ta ya lakace ya ce, "Little Jan, ke dai akwai shagwaba." Dariya suka sanya dukan suka wuce wurin aiki cike da nishaɗi. Sauda tunda ta amshi lambar zai take yawan kiransa tare da tura mishi sakonnin barka da safiya da na good night. Abin ya so mai yi mazar wani iri, ya kasa fahimtar me Sauda take nufi da hakan. Hakan ya fara gundurar sa da yawan sakonnin. Sai dai har yanzu bai da wata hujja da zai ki kula ta, saboda bata fito fili ta nuna masa alamar so ba. Da yawan lokuta an ta masa text message, thanks kawai yake tura mata. Wani lokacin ma ya share ta, hakan yana sa Sauda zuciyarta ta karaya. A zahirin gaskiya zuciyarta ta kamu da tsananin son da ta zai. Sai dai ta rasa hanyar da za ta gaya mishi. Shi yasa ta biyo ta wannan fuskar, ko Allah zai sa ya fahimci abin da take nufi. Ana gobe Lahadi, yau su Jannar gaba ɗaya ba su haɗu ba sai dare, saboda aikin da suka tashi da shi yau ɓangaren mata daban, maza ma haka. Manya-manyan itace aka kawo, wasu na faskare, wasu na kwashewa. Ta ɓangaren mata manyan ciki suke faskara, ƙananan ciki na kwashewa, suna kai shi inda ake ajiyewa. Sai misalin ƙarfe 2:30 na rana aka yi musu umarnin zuwa amsar abincin rana tare da gabatar da sallah azahar. Wannan abu ba ƙaramin ɓata ran su Jannar da Jalal ya yi ba akan yadda suka shiga musu lokacin sallah. Jannat ce zaune tana cin abinci, da alama ta soma sabawa da cin abincin gidan. Kaɗan ta iya ci saboda wahalar da ta sha ya sa cikinta ya tushe, ba ta jin yunwa. Ta miƙe ta nufi masallaci ta gabatar da sallah azahar. Bayan ta yi ta addu'a, hawaye ne soma zariya a kuncinta. Gaba ɗaya a yau ta ji dama mutuwa ta ɗauke ta saboda bakar azabar da suka sha, kuma hakan ma ba su gama ba. Tana zaune a haka ta ji ana hura wusur, alamar ana kiran su kenan. Lokacin da aka ɗiban musu ya cika. Jiki na rawa ta fito ta fara tafiya a hankali. Saukar bulala ta ji a gadon bayanta wanda sai da ta gantsare ta saki gigitaccen ihun azaba. Idi Ganduroba ya kuma tsula mata wata bulalar yana cewa, "Ba za ki ruga da gudu ba?" Ba shiri ta ruga a guje tana kuka, a haka suka ci gaba da aiki. Sai gab da magarba aka sallame su. Janna masallaci ta wuce tana share ƙwalla azaba saboda wani irin mugun raɗaɗi da gadon bayanta yake yi mata. Bayan sun yi da sallar magariba ta zauna ta fara tilawar hadda Alkur'ani. A hankali cikin siririyar muryarta mai ratsa zuciya. Tana yi tana kuka. Hakan ne ya jawo da hankalin wanda suke cikin masallacin suna sauraron karatunta. Jalal da ke zaune a can gefe shi ma kukan yake yi amma mara sauti. Azabar faskaren da ya ne jikinsa ke masa tsananin ciwo. Karatun da Jannat ke yi yasa duk jikin mutanen da ke cikin masallacin ya yi sanyi. Kowanne ya shiga tuna da abin da ya aka kawo shi wannan gida mai cike da azaba. Sai komai ya dawo musu sabo da suka soma fitar da kwalla. Talatu ce ta matsa kusa da Jannat, haka ma sauran matan da ke ciki suka matsa kusa da ita. Suka ƙara nutsuwa tare da sauraron karatunta. Jalal shi ma Alƙur'ani ya ɗauka ya soma karatun a cikin zuciyarsa, yana yi a hankali. Sai da aka yi sallar isha'i sannan suka samu halin fitowa daga masallacin. Jalal ne jira fitowar Jannat suka jera a tare. Yau ba mai yi wa wani magana a cikinsu. Kukan Jannat ne ya fito tare da shashsheka. Hannunta Jalal ya kama, ta waigo ta kalle shi. Girgiza mata kai ya alamar ta yi shiru. Cikin damuwa ce, "Little, ya kamata ki soma saba da wannan rayuwar. Dan da sauran tafiya a gabanmu, ko har yanzu baki ɗauki kaddarar ki ba ne. Ni a nan ban da kowa sai ke, Jan." Ta kalle shi tana murmushi tare da share hawayenta. Ta ce, "Ni ma kai kaɗai ne ɗan uwana a nan. Don haka kai na sani. To tun da haka ne ki sanya wa ranki haƙuri, ki daina wannan kukan yanzu. Yanzu a masallaci baki ga yadda kika sanya wasu kuka ba, bai kamata ki zama silar tashin hankalin wasu ba." "Haka ne ya Jalal, insha Allah zan gyara, ba zan sake yin kukan da zai sa wasu kuka ba." "Yawwa my little Jan. Mu ƙara samu an sha abincin mu." Sai ƙara sa wurin ansa abincin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.